نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم يا أيها السامعون الكرام ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. A yau huɗubanmu abin da ta ƙunsa tana ainihin wato tsoratarwa game da ainihin rayuwar duniya da kuma rayuwar mutum, mutuwar shi. Ya sani cewa ba zai dawama a cikin duniya ba komi daren daɗewa. Duk abin da yake yi na rayuwa ya sani dai cewa ba zai ainihin dawama a cikin duniya ba. An yi mutane irinsa da waɗanda suka fi shi da waɗanda ƙasa gare shi, duka gaba ɗaya duk sun tafi. To kai kuma fa, barinka za a yi? Muna godiya ga Allah wanda ya halicci ɗan Adam daga laka ya daidaita shi, kuma ya ainihin wato rakkaba, ya ainihin wato hauhawar da tsarin halittar shi akan ƙashi da tsoka da fata da jini da jiyoji daban-daban masu yawa. Ba wanda ya san iya jiyojin da yake da mutum yake a cikin jikin mutum sai Allah. Allah shi kaɗai ya san irin jiyojin da jikin mutum ya haɗa. Saboda haka lokacin da aka ainihin sanya mashi rayuwa a cikin kansa, cikin ƙwaƙwalwa, rayuwan nan ta kai zuwa ga bakinsa, sai ya aticewa. Da ya aticewa, sai Allah ya ainihin cusa masa kalma ta daga gare shi, ya ce alhamdulillah. Wannan kalma ita ce kalma ta farko wadda Adam alaihi salam ya buɗe baki da ita. Ubangijinsa ya kira shi ya ce, ya kai Adam, Allah ya maka rahama. Allah shi ne wanda ya ainihin ɗaga halittar sammai da ƙudurarsa, kuma ya shimfiɗa ƙasa da hikimarsa. Duk abin da kake gani a sararin sama da ƙasa halitta Allah ce. In ka dubi sama ba za ka ga wata goggohiya ba, ba za ka ga inda an ka sa wasu gimshiƙai an ka kakkare ba. A'a, kuma duk inda ka tafi duniyan nan haka za ka ganta. Ba ganin inda ta ainihin sauko ta yi goggohiya ko aka sa wani gimshiƙi an ka ainihin kare ta. Saɓanin irin naka, in rumfa za ka yi sai ka sa waɗannan gimshiƙai, ka tallabo can, ka tallaba can, ka ainihin abin nan ka haɗa. Wannan duk halitta Allah ce subhanahu wa ta'ala. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, godiya wadda yake ba ta da iyaka. Na shaida cewa ba wanda ya cancanta a bauta mashi face Allah shi kaɗai, baya da abokin tarewa. Shaida wadda ke tseratar da mai faɗarta daga azabar Allah. Na shaida lallai shugabanmu, annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bawansa ne kuma manzansa ne, shine shugaban annaba da mursallai. Allah ya daɗa tsira ya kuma yi albarka akan wannan annabi mai daraja, ma'abuci zuciya mai tausayi, mai jin kai, shine annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalinsa da sahabbansa, tsira da aminci masu dawama har zuwa ranar tashi alkiyama. Ka yi tsira da aminci mai yawa a gare shi. Ya ku mutane, ku sani lallai duk wanda ya ainihin sanya rayuwar duniya a rayuwarsa, ya sani guri da abubuwa masu yawa za su tattaru a gare shi, sannan kuma zuciyar shi za ta ainihin bushe, ya zan ba ya tunani wani wanda zai amfane shi. Ku sani Wanda an mai arziki shine wanda yawa Allah da'a. Sannan shaƙi marasa rabo shine wanda ya sayar da lahirar shi da duniyarsa. Dai yawa mutum yake shagalta da rayuwar duniya har mutuwa ta zo ta riske shi. Duk wanda bai wa'aztu da mutuwa ba, aka ce wannan mace-macen da ake yi duk bai ji tsoron Allah ba, to kada Allah ya sa ya wa'aztu. Ya ku bayan Allah, ku yi tunani cewa lallai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin Alkur'ani mai girma, ka gaya masu cewa lallai wannan mutuwar da kuke ainihin gudu da gare ta, lallai mai riskuwar ku ce. Komai daren daɗewa, komai tsawon rayuwarka, mutuwa da ya ce sai ka ainihin sai ta riske ka. Ba yanda za ka yi, duk guje-gujen da ka yi sai ta riske ka. In kuma ka bar ƙasar ku ka koma ƙasashen waje irin su Dubai, su China, su menene, to duk wannan baka tsira ba, sai dai ta riske ka duk inda ka samu kanka. Ba wani abin nan shinge da za ka yi mata wanda ba za ta ɗauke ka ba. In ko kai a shugaban ƙasa na kowace ƙasa, ba ma a ce ko America ko Rasha ko ina, ba su ne manya ba, to in kai ne shugaban ƙasa na can, balai na Najeriya, Najeriya da baki buɗe, wadda ko ainihin wato abin nan security ba ta da, ko tsaro ba ta da, duk inda ka ga dama hanya ce kana iya shigowa ko ta wace hanya, balai su can suna da tsaro suna da komai. To mutuwa sai ta shiga har gidan shugaban ƙasa ta ɗauke shi, ba mai iya hanawa. Sannan bayan haka nan sai Allah ya ba ku labarin abin da kun ka kasance kuna aikatawa. In ka aikata alkhairi za ka ga alkhairi, in ka aikata sharri za ka ga sharri. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ku sani dukkanin wanda a bisa doron ƙasa lalle mai ƙarewa ne, ba zai tabbata ba, sai a bar ainihin wato zatin Allah maɗaukaki mai ainihin wato girma mai karimci. Saboda haka bayan da za a yi kowa duk wanda a cikin bisa doron ƙasar nan, kowace irin halitta ce, in dai mai rai ce za ta ƙare, za ta mutu gaba ɗaya don babu kowa a cikinta, sai za ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ku sani babu makawa mu lura da waɗannan ayoyin guda biyu cewa lallai shi mutum komai tsawon rayuwar da aka bashi, in shekara 80 ya yi ko 100 ko 100 ma da ƙari ya yi, ya kai manzalin da yake ko hura ba ya iya sha mai kauri sai an zuba mata ruwa, sai an zuba ruwa an ainihin ɗebo an bashi ya sha, ba a iya haɗa ta haka nan da kaurinta. To ko da ya kai wannan lokacin zai mutu. Ya ku yan uwa musulmi, ku yi tunani ku san cewa babu makawa bayan ya ƙare wannan rayuwar, ana sa cikin kabri, masu tambaya ne za su zo su tambaye shi, me kai ya wannan, mi a matsayin wannan addinin gare ka? Mala'iku za su tambaye shi menene ya aikata wa rayuwar shi. Allah zai tambaye shi menene ya yi da wannan ni'imar da ya yi a kan shi. Ya ba shi lafiya, ya ba shi rayuwa, ya ainihin ba shi arziki, menene ya aiwatar ga rayuwarsa wanda zai amfane shi a ranar alkiyama? Sai ya yi bayani. Ya kai ɗan uwa musulmi mai daraja, ina ainihin waɗanda suka ainihin karɓo a mulkin ƙasar nan a hannun kafirai Ingila, ina suke waɗanda sun ka anso 'yanci yau, ina suke? Suna nan dukkaninsu in ka ƙirga mafi yawancinsu duk sun tafi. Ina so Zikwe, Azikiwe, ina Tafawa Balewa, ina Sardauna, ina Awolowo, dukkaninsu wayannan sun ƙare. Jigajigai ne manya wayanda yake su ne manya a wannan lokacin. Suka ainihin an so mulki 1960, 1960 a wannan lokacin. Saboda haka duk wayannan sun tafi.
Allah ya ji kan musulmi daga cikinsu. Ina in ka duba wannan rayuwar annabawan Allah wayanda akan ainihin mafi abin nan ƙololuwar daraja. Misali annabi Adam alaihi salam, wanda Allah ya halitta da hannunsa kuma ya zaɓe shi, ya sanya aljanna ce mazauninsa, ita ce masaukinsa kuma ita ce wurin zamansa. Ina annabi Nuhu alaihi salam, wanda Allah ya ba rayuwa mai tsawo, ya ainihin tsawaita rayuwarsa, ya ainihin shekara 50,000 yana ainihin kira zuwa ga Allah, amma 'yan ƙwarorin mutane ya samu kaɗan na shekara 50,000, shekara 950 kenan. Ina shekarun da ya yi kafin a bashi annabci? Sannan bayan an bashi annabci ya shekara 950. Bayan wannan da ya ɗauki ainihin jama'ar shi, Allah ya umarce shi da ya ɗauki mutanensa a cikin jirgi, aka ruwan tufa ne ya ainihin halakar da su. Zaman da suka yi shekara nawa shi ma, kaga shekaru ne masu yawa, amma mutuwa bata manta da shi ba. Kai ne za ta manta da kai? Mutuwa ta zo ta ɗauke shi duk tsawon shekarun nan. Kaga ashe tsawon shekaru ba su ne ka sa a manta da mutum, ko ba su ne ka sa ba zai mutu ba, zai mutu. Amma abin da ake so mutum ya ainihin wato ƙaya gan shi, ya yi aiki na ƙwarai wanda zai amfani, zai samu amfani ranar alkiyama. Kada ka yarda ka ɓata rayuwarka ga banza, ga gurace-gurace waɗanda yake ba kama su ba. Gore ɗaya ne kake, ka yi kaza in ka samu kaza, ka yi kaza in ka samu kaza, ka yi kaza, amma babu abin da ya shigo hannunka. Allah ya kare mu da irin wayannan abubuwan. Ina annabi Musa alaihi salam, ɗan Imrana, wanda Allah ya magana da shi akan dutsen Dur Sina kuma ya zaɓe ya gana da shi. Ina annabi Dauda alaihi salam, wanda Allah ya ainihin wato hore ma baƙin ƙarhe, ya zan mai taushi gare shi, duk abin da yake buƙatar ya yi da wannan baƙin ƙarhe yana yi. Aka yi mashi marmaro na gaci, duk abin da yake so ya sarrafa na sirke da kayan yaƙi da komai sai ya ainihin yi. Wannan duk baiwa ce ta daga Ubangijinsa, ni'ima ce kuma ta Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi a kansa. Ina annabi Suleiman alaihi salam, wanda Allah ya ba mulki wanda yake baya ainihin wato kamata ga kowa, baya cancanta ga kowa face shi. Ba a samu mai mulki wanda ya mulki irin nashi ba, ko ba za a samu ba har duniyan nan ta tashi. Duk ina suke sun tafi, ka yi darajar su ko sawunsu baka taka ba, ba kai gare ba. Saboda haka wayannan mutane da annabawa ne masu daraja, amma duk da kasancewa suna da daraja ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki rayuwarsu. Balai kai rayuwarka, duk abin da ɗan adam zai yi a yau, ya yi tunani cewa komi daren daɗewa sai ya mutu, ba makawa sai ya mutu. Gidanku da ka tashi, mutum nawa ka gani, mutum nawa ka sani? Ka san mutane da yawa, kilan ka tashi da kai da mahaifinka da gyatumarka da kowa an tashi, amma tafiya ta tahiya sai ka ga mutuwa tana ta ɗauki wannan, wata rana ta ɗauki mahaifinka, wata rana ta ɗauki gyatumarka, wata rana ta ɗauki ƙananka ko ta ɗauki yayanka. To kai fa kana ganin ƙyale ka ne aka yi? Ba ƙyale ka aka yi ba, za ta zo gare ka. Saboda haka kullum ka kwanta ka yi ta tunanin wannan ɗin, ka yi ta tunanin cewa duniyan nan fa ba wurin zama ce ba, ba wurin sharholiya ba ce. Allah ya halicce ka don me? Don ka bauta mashi. Saboda haka bautan nan idan ka yi ta, to tabbas za ka samu sakamako kyakkyawa daga Allah. Kuma idan baka yi ta ba, To ka sani da zarar ka mutu ka san cewa ta ɓatan ma. Allah ya kare mu. Ina Annabi Isa alaihi salam, ɗan Maryam, wanda yake ainihin warkar da makahi, ya kuma ainihin warkar da masu ciwon albaras, irin waɗanda ke da jiki abin nan tambari tambari nan fari na abin nan, jikinsu da ya ainihin lalace. A wannan lokaci Annabi Isa alaihi salam Allah ya ba shi mu'jiza wadda zai ainihin warkar da makahi, kuma ya warkar da masu ainihin ciwon albaras, kuma ya ainihin rayar da matattu da izinin wa? Da izinin Allah. Allah maɗaukaki sarki ya yi bayani a cikin Alkur'ani, zai sanar da shi ainihin rubutu, ya sanar da shi hikimomi, kuma ya ainihin sanar da shi Attaura da Injila. Aka ce wa rasulan ila bani Isra'il, ya ce anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min ad-din ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi idhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi idhnillah. Duka wannan yana yi, kuma ya faɗa ma abin da zaka ci gobe. Duk wannan hikima ce wadda Allah ya bashi, Allah ya hore mai wannan, da izinin Allah yake yin su. Saboda kai ɗan adam baka samu irin wannan ba, amma duk da haka nan Allah ya ɗauke shi, ya ɗauki rayuwarsa, ya koma zuwa ga Ubangijinsa. Ina annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ainihin tafiyar da shi, ya yi tafiyar dare da shi zuwa sama, ya gana can da Ubangijinsa har aka ainihin bashi wannan sallolin da muke yi, waɗannan sallolin da muke yi, salloli guda biyar. A can farko 50 ne, amma ya dinga ainihin komawa ana ragewa har sun ka dawo biyar. Saboda haka in kai ladarsu tana nan, ba a shahe ladarsu ba ta matsayinsu 50, amma aka yi mana rangwame saboda me? Saboda raunin da muke da, aka mayar mana biyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta roƙa mana, ya ta roƙa mana har aka mayar da su guda biyar. Kuma ya gana da Ubangijinsa a can, aka ba shi waɗannan abubuwan sallolin gaba ɗaya ya dawo da su. Lokacin da mutuwa ta yi kusa gare shi, sai musulmai suka a lokacin sallah yi, musulmai ba su samu wanda zai ainihin jagorance su ba ya ba su sallah. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji sauti na tashi na ainihin mutane, ana ainihin wane ne zai ainihin ba da sallah, wane ne zai ainihin jagoranci mutane a yi sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga ainihin wato ya daga idanunsa yana mai kiran ubangijinsa cewa ya wanda yake ainihin wato a karɓa kiran mai abin nan, karɓa kiran wanda a cikin matsala, wanda a cikin buƙata, ka sassautawa annabinka Muhammadu, ka sassauta mashi jarabawa da ka ɗora a kan shi, domin ya ainihin samu damar ba musulmai sallah, ya yi bankwana da ainihin al'ummarsa. A wannan lokacin Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin sauƙaƙa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan rashin lafiyar da yake yi, sai ya ainihin ba mutane sallah da zaune. Abubakar Siddiq yana ainihin wato ɗaga sauti domin mutane su san irin halin da ake ciki, haliyar ruku'a ce koko haliyar sajada ce. Duk waɗannan Abubakar Siddiq ya dinga ainihin ɗaga sauti ne domin mutane su san abin da ake ciki. Sannan kuma wannan sallah ita ce sallah ta ƙarshe Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa doron ƙasa. Manzon Allah tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi ya ce, mafi alherin ku shine wanda rayuwarsa ta tsawaita kuma ayyukansa suka yi kyawu. Gashi ya samu rayuwa mai tsawo, sannan ayyukansa suka yi kyawu, ya kyautata ayyukansa, duk wani aiki na musulunci ya tashi da shi ake yi, taimaka ainihin gajiyayyu da sauran ayyuka na musulunci. Wane ne ya ce kuma mafi sherin ku shine wanda rayuwarsa ta yi tsawo, aka tsawaita rayuwarsa, amma ayyukansa suka zama munana. Babu sharrin da ya kai haka nan. Gashi rayuwa, ka rayu rayuwa mai tsawo, amma ayyukanka sun yi muni. Ya za ka karasa da Ubangijinka lokacin da mutuwa ta zo maka? Allah ya kare mu. Allah muna roƙonka, Allah ya kare mu da dukkanin sharurruka da bala'uka da asara da bala'i, ya kare mu daga gare su. Wannan tsanani na rayuwa da muke ciki da shiga halin ƙaƙanika yi, duk wayannan abin da hannayenmu suka ainihin girba ne. Saboda haka mu yi ta tuba ga Allah, mu yi ta roƙon Allah ya yaye mana wayannan. Allah ka yaye mana su. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azab al akhirah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salati.